الله الرحمن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci na musamman. Kamar yadda aka sani, da farko dai muna ba masu kallo haƙuri dangane da jinkiri da aka samu. Kamar yadda aka sani, na'urori da ake cewa na bature ba su da tabbas. Saboda haka lalle kamar kullum muna tare da babban bakonmu, Hujjatul Islam wal Muslimin, Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Agar makalla, salamun alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, Barka ku da isowa.
To, barkan ku dai.
Saboda haka masu kallo dai, sakamakon jinkirin da aka samu, insha Allah za mu je cikin shi wannan shiri din kai tsaye insha Allah. Akar makalla, kamar yadda zama da ya gabata kun yi bayani dangane da saki guda uku.
Na'am.
Kuma kun yi bayanin cewa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya yi ma matar shi saki ɗaya, ma'ana saki uku a cikin kalma ɗaya, to matsayin ɗaya ake ɗauka shi. Amma sai kuka yi ishara cewa insha Allah a zama na gaba zai zama cewa ya ne aka yi ya zama cewa idan mutum ya ce ya saki matar ya saki uku cikin kalma ɗaya, sai a zartar mishi da waɗannan uku ɗin baki ɗaya. Wannan dai shine akar makalla muke son mu ji da gare ku kenan insha Allah.
Na'am.
Yawwa, bismillah.
So, أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa
To, kamar dai da muka ɗauko bayani dangane da ainihin cewa makaranta ta iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun tafi akan cewa idan mutum ya saki matarsa saki uku lokaci guda, misali ya ce mata na sake ki saki uku, wannan sakin ko ɗaya babu shi.
Na'am.
Kuma abu na farko kafin haka shine shi yin irin wannan aikin bid'a ne. Wato duk mutumin da ya zo ya ce wa matarsa na sake ki saki uku, ya yi bid'a. Menene ya yi bid'a? Ya saba umarnin Allah, ya saba umarni na manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akan haka muka ce to wannan ba wai kawai fiƙihun nan da makarantar Ahlul Bait ta tafi a kansa, ba wai kawai a cikin littattafan Shi'a wannan ma'anar take haka ba, a'a, shine ainihin gundarin koyarwa ta Alƙur'ani. A shirin da ya gabata mun nuna wasu littattafai na makaranta ta Ahlul Baiti da kuma na makaranta ta, wato makaranta ta Ahlus Sunna, abin da ya shafi tafsirai, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa at-talaqu marratan, cewa sakin nan marratana ake yin sa, so biyu ake, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Akan wannan aya din wacce malaman tafsiri suka yi bayani a kanta, kamar yadda muka nuna ainihin mun nuna tafsiru Ɗabari, kuma mun nuna tafsiri na Zamakhshari, shi ma babu laifi mu ɗan ƙara nunin wannan a matsayin matashiya mu ɗora a kai. Idan muka kalli wannan tafsirul Kashaf na Zamakhshari, Wato Darul Ma'arifa Beirut su ne suka buga littafin.
Na'am.
A cikin tafsirin ita wannan aya ɗin, a cikin tafsirin ita wannan aya ɗin, wato aya ta 229 a cikin suratul Talaq, a cikin suratul Baqara, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan.
Na'am. Na'am akramakallah. To.
Gashi nan inda yake magana at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an ila akhir al-aya.
Na'am.
Da ya zo yana cewa nan abin da ake nufi at-talaqu bi ma'ana at-tatliq, kassalami bi ma'ana taslim.
To.
Domin idan aka ce tsallaka a ƙa'ida ta larabci, kaga tsallaka yuɗalliqu tatliqan, masdar ɗinsa zai zama tatliq ala wazni taf'il, shine kaman a ce sallama yusallimu taslim.
To akram. Limu Salima. Na'am.
Don haka akwai abin da ake ce masa ismul masdar, yana yin aiki irin na masdar amma kuma ba shi da ma'auni na masdar.
To akram.
Wato za a ƙa'ida wazni ma'auni na sarfu kenan sai a ce at-tatliq, amma sai aka ce at-talaq.
To. Na'am. At-talaq.
Don haka ma'anarsa shine at-tatliq, wato saki ɗin kenan.
Na'am.
Bayan yayi wannan bayani sai yake cewa ai wato menene ma'anar ayar? Yake cewa ai tatliqu shar'i tatliqatun ba'da tatliqatin ala at-tafriq duna al-jam'i wal irsali daf'atan wahida.
To. Na'am akram.
Yace ai at-tatliqu shar'i, saki na shari'a, shine tatliqatun ba'da tatliqatin, ayi saki guda ɗaya, ayi kome, bayan an yi kome ɗin sai a ƙara yin wani saki ɗin.
Na'am.
Shine wannan abin da ayan nan take nufi.
Na'am. To akram.
Yake cewa ala tafriqi, wato sakin na shari'a shine a raba. Alƙur'ani yadda ya koya mana ya ce marrata ne, kada mutum ya zo ya ce da matarsa na sake ki saki uku, na sake ki saki biyu.
To.
Wato saki wanda Alƙur'ani ya koya ya nuna ya ce ga yadda za a yi, Allah tabaraka wa ta'ala cewa ya yi idan aka saki matan nan sau ɗaya sai a ƙarasa daga baya, bayan an dawo da ita sai a koma menene, sai a ƙara sakinta.
Ya ƙayyade. Ya ƙara.
Yake cewa ala tafriqi, a raba, dunal jam'i, kada a haɗa, banda haɗa sakin nan, banda saki.
To. Na'am akramakallah. Kenan a nan.
Wato ƙur'ani bai koya mana mutum ya zo ya saki matarsa ya ce na sake ki saki biyu ko na sake ki saki uku.
To.
Wannan kwata-kwata ƙur'ani bai koya mana ba, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama bai koya mana ba.
Alaihi wasallam.
Bi ɗabi'atil hali da alƙur'ani bai koya mana wannan abun ba, ga koyarwar da alƙur'ani yayi, to manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama in ya zo zai koyar ne irin yadda alƙur'ani ya koya masa.
Na'am. Eh, ƙwarai. Alaihi wasallam. Wannan haka yake.
Yake cewa ya ce dunal jam'i wal irsali dafa'atan wahida, ba mutum banda haɗa sakin nan.
Allahu akbar. Malam, duk da yake bako shi wannan littafi na
Na malami ne na Ahlus sunna Zamakhshari, duk wanda aka faɗi Zamakhshari malami ne na makaranta.
to aka malam kenan ina fahimta kamar yadda zama ya gabata kun kawo tafsirai kusan guda biyu.
Mun kawo tafsirai guda biyu, muna ta'akidi ne saboda a gurguje muka faɗi gurin sai muka, saboda an ce lokaci yayi.
Nan ta'akidi ne don ƙara. To. Na'am akar eh eh lokaci eh haka ne.
Yake cewa walam yarid bil marrataini at-tathniya walakin at-takrir.
To.
Yake Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa at-talaqu marratan, ba yana nufin in ka saki matarka yadda ka ga dama ba, in ka so ka sake ta ka ce na sake ki sake biyu, to amma daga baya idan ka dawo fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, ya ce ba haka yake nufi ba.
To akram.
A'a, Allah Tabaraka wa ta'ala yana nufin irin wato kamar Allah yana cewa ya ku musul, ya ku mu'minai, gashi Allah yana koya muku yadda za ku yi saki.
To.
Idan kun tashi yin saki ƙwaya ɗaya ake yi.
Na'am.
Idan aka yi ƙwaya ɗayan nan daga baya, bayan ya cika sharuɗa an yi kome, sai a ƙara yin na biyu.
To wani saki na'am irshadi ne ake ba mutane.
Haka Allah yake hukunci ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana.
Na'am akram. Allah. Akramaka.
Shi yasa a cikin suratul Talaq da Allah ya bayani na sakin nan ya tabbata ya ce zalika amrullahi Anzalahu ilaikum. Allah ce wannan bayanin da muka yi muku na sakin aure umarni ne na Allah tabaraka wa ta'ala, al'amari ne da Allah ya saukar muku.
Ba mutum ya ga
Ba wai mu ne za mu zo yadda muka ga dama sai mu saki mata yadda muke so ba. A nan wannan ya ci gaba da cewa, Zamakhshari ya ci gaba da cewa, ka qaulihi thumma rji'il basara karratain.
Allah.
Yace aya da Allah yake faɗa yau a cikin suratul, na'am.
Malik.
Na'am. Yake cewa thumma rji'il basara karratain, sannan ka juyar da ganinka, ka komar da ganinka karratain. Yake cewa da ya ce karratain, ai karratan ba'da karratin, la karratain ithnatayn. Ai idan ka mai da ganin so ɗaya, sai ka dawo sai ka ƙara mai da shi, kaga kayi so biyu kenan.
Akar makalla.
Yake cewa haka wannan ma'anar aya ɗin take. Yake cewa ya yi maganganu da dama akan wannan, amma gwargwadon abin da nake so mu kawo a nan, kaga wannan littafi ɗin da muka faɗa, Zamakhshari ɗin nan, shine wanda yake faɗa, wanda yake so in ya koma wannan Tafsirul Kashaf na Zamakhshari, zai koma tafsiri na ita wannan aya, wanda a wannan bugu ɗin littafi ɗin zai ga cewa a cikin dai tafsirin kawai mutum ya je ya nemi tafsiri na aya ta 229 a cikin Suratul Baqara.
To, ko sun buga ko juz'i na nawa ne?
Yau wato a wannan dai ba su ishara akan abin nan ɗin ba. Almuhimmu dai Darul Ma'arifa. Ko ma wanne ne, idan mutum ya je nemi tafsirin Suratul Baqara, kowane irin bugu ne, wannan adres ɗin ya fi kowanne kyau mutum ya nemi tafsirin Suratul Baqara. Idan muka ƙara yin gaba, za mu ga cewa wannan haƙiƙa ɗin da ainihin Zamakhshari ya faɗa a can baya, mun nuna Ɗabari ya kawo cewa an rawaito da wane da wane, kuma mun kawo littafan Shi'a da suka faɗa haka. A nan ma akwai Aljassas, Abubakar Aljassas, a wato a cikin littafinsa, shi ma malami ne na makaranta ta Ahlus Sunna, littafinsa mai suna Ahkamul Qur'an li Hujjatul Islam al-Imam Abi Bakr Ahmad ibn Ali Razi al-Jassas. A cikin wannan littafin nasa, shi ma malami ne na Ahlus Sunna, Daru Ihya'i Turathil Arabi, Mu'assasatu Tarikh Arabi Lubnan, su ne suka buga littafin. Shi kuma wannan littafi ɗin, wato gashi waɗanda suka yi ta haƙiƙin littafi ɗin ainihin malamai ne daga Azhar. Shine ta haƙiƙ Muhammadu Sadiq Kamhawi, wadu lajnati muraja'atil masahif bil Azhar Sharif, wanda ya wato ainihin malami ne a cikin Azhar, kuma memba ne na kwamiti na wato ainihin ƙara wato bincike akan ƙur'anai, ko ƙur'ani ko kuma littattafai a jami'a ta Azhar. Kuma wal mudarrisu bil Azhar Sharif, malami ne ma a cikin lakcara ne a jami'a ta Azhar ɗin, wanda ya ta haƙiƙin littafin kenan. A wannan littafin, a cikin aljuzu thani, wato a cikin juz'i na biyu, shi ma ya yi nuni zuwa wannan al'amari cewa babu guda, ya ce babu adadin talaqi, babi na adadin saki, ya kamata ya saki, ya Allah ya shar'anta ya saki. Sai yake cewa qala Allahu azza wa jal, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa at-talaqu marratan, sakin nan karo biyu ake, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Yake cewa qala Abu Bakr qad dhakartu أو قد ذكرت في معناه وجوه، أحدها أنه بيان للطلاق الذي تثبت به الرجعة، يروي أو يروى ذلك عن عروة بن الزبير وقتادة، والثاني أنه بيان لطلاق السنة المندوب إليه، ويروى ذلك عن ابن عباس ومجاهد، والثالث أنه أمر بأنه إذا أراد أن يطلقها ثلاثا فعليه تفريق الطلاق. Yace a cikin magana akan wannan, wai ayan nan akan me take magana a kansa? Akan me take magana? Shin tana so ta yi mana bayanin adadin saki ne, ko kuma tana son ta yi mana bayanin cewa a'a, yaushe ne in mutum ya saki matarsa ba zai dawo da ita ba?
Shine yake cewa an faɗi maganganu guda uku. Magana ta farko aka ce ai wannan magana aya ɗin tana son ta mana bayanin sakin da an mutum ya saki matarsa to fa ba zai dawo da ita ba sai ta auri wani.
To an haddade kenan.
Ya ce magana ta biyu kuma aka ce a'a, ai tana bayani ne akan saki ne na sunna wanda aka ce a yi, shi ma gashi an rawaito daga Ibn Abbas da Mujahid.
To. Mhm.
Ya ce magana ta uku kuma ce ana gaya mana ne cewa fa idan mutum ya tashi yin sakin nan ga yadda zai yi.
To.
Idan zai yi guda uku to dole ne ya rarraba sakin nan, kada ya yi shi a tare.
Ba lokaci ɗaya ba kenan.
Don haka idan muka kalli maganganun nan gaba ɗaya, ko ma mene, idan muka ce a'a wannan aya tana mana magana akan yaushe ne mutum zai dawo da maganarsa, zai dawo zai auri ma, wato idan ya saki matarsa ba zai iya dawo da ita ba sai ta auri waninsa.
Mhm. Mhm.
Babu karo tsakanin a ce kuma, wato in muka kalli waɗannan maganganun guda uku, babu karo a ce kuma baya ga haka wannan aya ɗin tana mana bayanin saki na sunna, kuma tana ƙare mana bayanin cewa sakin sunna ɗin ga yanda yake.
Eh, mhm, na'am. Mhm. Eh.
Waɗannan maganganu uku idan muka kalle su ba karo ne a tsakaninsu ba.
Akramakallah. Eh. Mhm. Eh.
Kana iya cewa ta biyu tana ƙara faɗaɗa bayani akan ta ɗaya ne, ta uku kuma tana ƙara bayyana musu ga yadda ya kamata a yi.
Wani eh. Mhm. Eh. Na'am.
A can ɗan ƙasa kaɗan yake cewa, ya ƙara cewa bayan haka yake cewa gashi an rawaito cewa wannan Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa at-talaqu marratan ɗin nan, yake cewa a nuna mana wannan gurin.
Mhm.
A nan gurin da yake cewa da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa at-talaqu marratan, ya ce wa dhalika yaqtadi at-tafriqa la mahalata. Qala annahu qala at-talaqu marratan wa dhalika yaqtadi at-tafriqa la mahalata لأنه لو طلق اثنتين معا لما جاز أن يقال طلقها مرتين، وكذلك لو دفع رجل إلى آخر درهمين لم يجوز أن يقال أعطاه مرتين حتى يفرق الدفع، فحينئذ يطلق عليه.
To. Mhm. Allahu akbar. Mhm. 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 Dimrar. Mhm.
وإذا كان هذا هكذا فلو كان الحكم المقصود باللفظ هو ما تعلق بالتطليقتين من بقاء الرجعة لأدى ذلك إلى إسقاط فائدة ذكر المرتين إذا كان هذا الحكم ثابتا في المرة الواحدة.
Mhm.
A taƙaice me yake so ya faɗa a nan?
Akram.
Yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce at-talaqu marratan, wannan ba makawa, ba ka da wata makawa sai dai ka fassara shi ka ce menene, ka ce wannan marratain ai dafa'atain, a yi saki ɗaya sannan a yi kome sannan a ƙara sakinta.
Mhm. Na'am. To.
Ya ce idan kuwa ya ce kamar misali, domin da mutum zai saki matarsa ya ce ya sake ta saki biyu lokaci guda ɗaya, ya ce na sake ki saki biyu, kuma yana nufin ya yi marratai ne.
Mhm. To.
Ya ce lallai in muku gwari-gwari, ya ce da mutum zai zo ya ɗau ƙwandala biyu, ƙwandaloli guda biyu a haɗe, damƙi guda, sai ya ƙwandaloli guda biyu sai ya miƙa wa mutum, za a ce ya bashi ƙwandaloli biyu, amma menene, sau ɗaya ya bashi, dafa'a wahida ya bashi, marra wahida, karo guda ya bashi kwandaloli guda biyu.
Eh. Mhm. To. Mhm. Dafa'a wahida, na'am. Mhm. Akram. Eh, eh, ƙwarai sosai.
Shi ku Allah ta ya ce marra ta ni za a yi, ba a haɗe guda biyu a yi su sau ɗaya guda ba.
Eh. So ɗaya ba, eh, haka yake.
Ya ce in kuwa ka ce a'a to ai ya bashi biyun kenan, shi kenan in ya ba ta saki biyu lokaci guda ɗaya ai shi kenan ya yi.
Mm.
Ya ce to ayan nan za ta zama babu ta da wata ma'ana. Da Allah ya ce at-talaqu marratan, shikenan yanzu kana nufin Allah ya faɗi marratan, shikenan yanzu marratan ba ta da fa'ida, sai ka je ka yi abin da ka ga dama ka saki matarka saki biyu lokaci guda yanda ka ga dama.
Mm. Mhm. Akrama. Ba hikima kenan.
Zai zama kenan alƙur'anin an wofintar da wannan ma'ana ɗin lokaci guda.
Na'am. To, akramakallah.
Wannan ba mu muke faɗa ba, malamai ne na makaranta ta Ahlus Sunna suke wannan bayanin.
Abin bai ba da ƙwarai.
Yake cewa shine yake wannan bayanin, yake cewa don haka wannan aya ɗin tana magana ɗin nan akan menene?
Mhm.
Akan daf'atayn, daf'atayn, ai sakin nan guda ɗaya sannan a ƙara yin wani.
Mhm. Na'am.
Wannan kenan da Abubakar Aljassas yake yin wannan bayani akan yadda Alƙur'ani ya koyar da saki.
Mhm. Akramakallah. Mhm.
Bahasi da za mu yi a cikin wannan magana ɗin ta ita wannan at-talaqu marratan, ɗore akan abin da shi Aljassas ya faɗa shine da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa at-talaqu marratan. Idan ya zamanto kamar yadda Hujjatul Islam Abubakar Aljassas yake faɗa, idan ya zamanto cewa an ce ba karo biyu Allah yake nufi ba, Allah yana gaya mana ne fa yadda za a yi saki. Allah yana gaya mana adadin saki da yadda za a yi sakin da kuma ya wato yadda sakin yake a shari'a.
Kaifiya, na'am.
Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin wannan aya ɗin. Shine yake cewa to yanzu da mutum zai zamanto cewa a ce wannan saki ɗin kawai ba ana nufin karo biyu ba, to me isa Allah ya ce marratan?
To kenan ba hikima a
Ba hikima a ce shikenan sai Allah ya faɗi wani ta'abirin daban.
To.
Ba wannan ba, amma da Allah ya ce marratan ɗin nan suka ce kalkarratain thumma rji'il basara karratain, aka ce ai karratan ba'da karra, shine daf'atan ba'da daf'a, saki ɗaya in ya gama aka gama abin da aka yi a ƙara yin wani.
Na'am. Akarmak.
Haka Allah tabaraka wa ta'ala yake nufi a cikin wannan aya din. In kwai aka zo aka wofantar da wannan ma'ana, to me ma'anar da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan? Wannan a mustawa ɗin Ƙur'ani, wato abin da muke so mu ce shine shi Ƙur'anin idan ka kalle shi akan kansa, ma'anar tana tare a wannan ɓangare ɗin.
To.
Ko da misali babu ruwayoyi, za mu iya fahimtar me Alƙur'ani yake so ya gaya mana.
Na'am, akarmakala. Ƙwarai.
Ko da ruwayoyi ba su zo sun ƙara sharhi a wannan ba, aka tsaya akan gundarin aya ɗin, za ka ga cewa ma'anar Ƙur'ani nan ba ɓoyayya ba ce.
Ko da wannan. Akarmaka.
Shi ne ya sannan idan muka tafi a wani guri, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa a cikin suratul talaq. Kafin na faɗi suratul talaq ɗin nan, kaga kenan idan wannan shi isa Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a ayar Ƙur'ani, sashinta yana fassara sashi.
Akarmakala. To.
Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani a suratul talaq yana ce mana ya ayyuhal ladhina ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda.
Na'am. Bi'iddati. Ƙwarai. Ƙwarai.
Me yake nufi da wannan aya fatalliquhunna li'iddatihinna? Allah yana gaya mana cewa wato idan da ka ce mun ce to a da Allah ce at-talaqu marratan, muka ce in ya saki ɗaya ɗin nan sai an yi kome, sannan sai a ƙara ɗorawa daga baya a sake ta in ta cika sharuɗa.
Eh, akarmakala. Ƙwarai. Sosai.
A'a, wani gurin Allah ya ce mana ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna.
Lokacin akarmaka.
Kaga wannan tana nuna cewa ai ba'da kulli talaqin idda, bayan kowane saki akwai menene?
Na'am, akram. Akwai idda.
Akwai idda.
Ƙwarai.
Akwai idda a bayan kowane saki. Shi isa in muka koma a cikin ita suratul talaq din, in muka yi gaba za mu ga da Allah ya gaya mana wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujuna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina.
Na'am.
Allah ya ce wa tilka hududullah.
Ƙwarai. Hududullah. Allah.
Wancan Allah da ya gaya mana faɗalliquhunna li'iddatihinna, bayan an can Allah ya ce at-talaqu marratan, ka sake ta sai kuma ta yi idda.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Wato a cikin wannan idda din ko ka komo da ita ko kuma ka sake ta, ka ƙyale ta ta gama iddata. Shine Allah ya gaya mana wannan iyaka ce ta Allah. Allah ya sa iyaka ne.
To.
Tilka hududullah. Allah ya ce wannan abin da ya faɗa doka ce, iyaka Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ya ce mana ga yadda za mu.
To. Allah. Na'am, ba wai tarihi ba ne ake.
Ba wai in muka ga dama ba ne ba, ko ba haka ba ne?
Akarmakala.
Yawwa, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ya ce ga yadda zai ke so a yi sakin nan. Shine sai yake cewa a gaba da yake cewa to faɗalliquhunna li'iddatihinna, yaushe ne za in aka sake su za su yi idda?
Ƙwarai.
In aka yi saki na ɗaya ɗin nan, aka yi saki, kaga yana da idda.
Ƙwarai.
Ko a dawo da su a cikin idda ko a ƙyale su su fita daga idda, shikenan.
Fahimta cikin
In aka yi na biyu akwai idda. A can sai Allah ya gaya mana at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin.
Ƙwarai.
Ga saboda su a jahiliya sakin suke barkatai ba adadi.
Ƙwarai.
Nan sai Allah ya gaya mana to fa ga adadin saki iya uku ake.
Da.
In kai guda ɗayan nan aka ana cikin Ko ka dawo da ita ko ka bari ta gama idda.
Na'am.
In aka yi na biyu tana cikin idda, ko ka dawo da ita ko ka bari ta gama idda.
Na'am. Gama.
Amma idan aka yi na uku ɗin nan, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan.
To. Na'am akramakallah.
Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Shine Allah yake cewa fa idza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf.
Na'am akramakallah. Rufin ausariquhunna. Ƙwarai.
Idan aka sake mata saki ɗaya, to ya zama akwai idda bayan saki ɗayan nan.
To.
Ko dai mutum in ta gama iddan nan, wato kafin ta, ko dai kafin ta fita daga idda mutum ya dawo da ita, ko kuma bayan ta gama idda.
Malam, ana mana ishara lokaci ya abin nan ko za.
To shikenan, babu matsala, sai idan muka dawo daga ainihin hutun sai mu ɗora daga inda muke.
Eh, misali. To babu laihi sai ko ɗora. To babu laihi, muna godiya sosai.
Na'am.
Masu kallo, muna fatan kuna bibiye shi wannan shiri, kuma za mu tafi hutu, in mun dawo insha Allahu muna insha Allah muna insha.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi Allahu ne kaɗai mai iyawa, mahalici mai rayawa ya kashe bai gazawa.
Sadiq, Sadiq,
Na bara a gurinka arraziƙu mai yalwatawa, ban abin da nake so, ban abin da nake so fi da raini har na.
Sadiq.
To alhamdulillah, muna dai ƙara godiya a gare ku masu kallo masu daraja da bibiyar da kuke cikin wannan shiri. Za mu koma wajen Malam Danjan sauran bayanai dangane da saki. Akramakallah, kamar yadda kuka ɗauko bayani cewa Ƙur'ani yana ta ba mu kaifiya ta haddada saki da kuma yadda za a yi shi.
Na'am. Na'am. Haka ne.
To bismillah ku dai.
To shine idan muka kalli wannan, kamar yadda nake bayani ɗin nan, Ƙur'ani sai ya gaya mana cewa kaga can da ya ce faɗalliquhunna li'iddatihinna idza tallaqtumun nisaa, bai ce fi tatliqil awwal ba ko fi tatliqil thani, a'a, idza tallaqtumun nisaa.
To akramak. Na'am.
Duk sanda zaka saki mace, duk sanda mutum zai saki mace, to ya sake ta sakin da a bayansa za ta yi idda, wacce iddan nan kuma fa idza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf.
Na'am akram. Zarfa. Na'am. Na'am akramakallah.
Sakin da zai zamanto cewa bayansa za a yi idda, idan aka yi iddan nan, idan iddan nan wato idan fa idza balagna ajalahunna, ko dai zamanto cewa sun gama idda ɗin nan, kaga za a iya dawo da su, za a iya aurata.
To bayan can an ƙayyade biyu. Eh.
Misali in ta gama idda, kaga za a iya aurata, mijin nata na farko zai iya ƙara ɗaura aure da ita.
To.
In ba ta gama idda ba, zai iya dawo da ita.
Eh. To.
To wannan fuskaci din kuma can at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, ya gaya mana to adadin fa ba za ka yi ta yi ba ne.
Na'am.
Ba duk sanda kaga dama ka sake ta fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'rufin ba ne.
Akram.
A'a, sai kayyade ya ce ga yanda za a yi.
Na'am akram.
Idan muka ci gaba za mu ga cewa a ciki ɗin nan da Allah tabaraka wa ta'ala yake yin bayani ɗin nan da yake cewa, da can yake faɗa cewa faɗalliƙohunna li'iddatihinna wa ahsu li'idda, ya ce a sake su sakin da menene bayansa za su yi idda, wacce iddan nan menene iddan nan wacce a cikinta ɗin nan Allah zai iya la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra.
Na'am. Zai. Na'am. Allah yuhdith zalika amra. Ƙwarai.
Wato ai mace sakin da za ta yi idda, wanda a cikin iddan nan kuma ce kada a fitar da ita daga cikin gida.
To.
Wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana.
Illa an
A sake su sakin da za su yi idda, kuma a ji tsoron Allah Ubangiji kada a fitar da su daga gidajensu, su ma su ji tsoron Allah kada su fita daga gidajen, sai dai in wata alfasha suka zo da ita.
to. To. To nake kowane janibi.
Allah ya ce mana wa tilka hududullah, wannan abin da Allah ya faɗa hukuncin Allah ne.
Allah.
Wanda ku ya ƙetare, wa man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsa, wanda ya ƙetare wannan iyakar da Allah ya sa, ya zalunci kansa.
Wallahi To. Allah.
Me yasa Allah ya ce a ba su a cikin gidan nan? Me yasa Allah ya ce a yi musu sakin da an yi musu za su yi idda kuma su zauna a cikin gidan? La tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra.
Yuhdithu ba'da.
Tana iya, baka sani ba, tana iya yiwa wannan zaman da suka yi a cikin gidan
Allah zai
sai Allah ya haifar, ya farar da wani abu, sai a ga cewa wannan ɓacin rai da saɓani da aka samu an koma kuma an kori shedan ɗin, an daidaita tsakani, kawai sai a yi kome, shikenan saki menene kaga ya dawo da ita, ba a rabu ba.
Ƙwarai. Ya zo ya wuce. Ya Kuma kamar yadda kuka yi ishara, wani zama da ya koyi ta ci gaba da kula da
Aka ce musahabbi ne ma ta yi ado da kwalliya da sauransu.
To.
Shi isa malamai suke cewa idan ku aka ce ya halatta a yi saki biyu lokaci guda ɗaya, to me ma'anar wannan maganar la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra?
Allah, na'am, akramakallah. To.
Ba ta da wani amfani kenan.
Eh, tunda gaba ɗaya duk an yanke.
Do lokaci guda ya ce ya sake ta saki, ya sake ta saki biyu misali, ko ya ce ya sake ta saki uku.
Eh.
Can Allah ya ce fa talliquhunna li'iddatihinna, ko sake su sakin da idan aka gama wannan sakin sai menene za su iya yin idda, kuma wanda za su zauna a cikin gidajensu ka a fitar da su, kada su fita, saboda tana iya yiwa Allah ya kawo wani yanayi da za a daina wannan, a fahimci juna, a dawo a ci gaba da zaman aure.
Ba sa. Ja, ja, ja. Canji.
Idan aka ce an saki mata lokaci guda, saki uku lokaci guda, menene me ma'anar la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra?
To. To lalle. Yuhdithu bai da wani ma'ana.
Ba shi da wata ma'ana a nan wajen. Wato idan ka kalli alƙur'anin da kansa yana bayani, kuma Allah ya gargaɗi fa zalika tilka hududullah, ya ce iyakar Allah ce.
Allah. Allah.
Wannan bayanin da Allah ya umarni ne, hukunci ne na Allah tabaraka wa ta'ala.
Ƙwarai.
Shi isa za mu ga cewa ko da ba mu da wata riwaya, ƙur'ani ɗin nan ya ishe mu mu fahimci cewa ga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufin a yi saki, a yi saki guda ɗaya ne sai a yi idda, wa ahsul idda.
Ya isa. Mutum. Ƙwarai.
A ƙara yin saki guda ɗaya a yi idda.
Ƙwarai.
Sai can kuma sai ya gaya mana to marrata na ake.
To.
Idan aka yi guda biyu nan daga baya, to fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan.
Wata sirri. Ƙwarai.
Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi. Ko ba mu da ruwaya a nan, ashe kenan idan muka samu ruwaya ta zo ta dace da wannan ayoyi na ƙur'ani, sai mu ce wannan ƙur'anin ko wannan aya ɗin ruwaya ko da sanadinta mai rauni ne, to wannan riwayar ma'anarta ta inganta saboda ta dace da ma'anar alƙur'ani, ta yi daidai da abin da alƙur'ani ya koyar.
Haka. To. Na'am. Eh. Ƙwarai. Sosai.
Wannan ku ita ce ƙa'ida ta addini. Idan za mu karɓi addinin nan, za mu fidda hukunci, ya zama daga alƙur'ani shine farko, sai sunnar da ta dace da alƙur'ani.
Ƙwarai.
Hadisi ko sanadinsa ya inganta amma ma'anarsa ta karo da alƙur'ani, wannan hadisin farmu bihi a ardal ha'id, za mu fatali da shi, a jefa da shi a bango.
Na'am. Ƙwarai.
Don haka idan muka ci gaba sai mu ga cewa lallai ba mu da matsala ta ɓangaren ma'ana a cikin alƙur'ani. To idan muka ci gaba, sunna, riwayoyi, hadisai, sai mu ga hadisan da suka fi inganci suka inganta su ne waɗanda suka dace da waccan riwaya, waccan aya, waɗancan ayoyin.
Haka nan. To. Na'am. Sai mai ƙi su kenan.
Wato a littattafan sunna da shi'a, ruwayoyin da suka inganta suka fi inganci su ne ruwayoyin da suka dace da wancan abin da alkur'ani ya koyar.
Eh. To duk a huta da wata kayaniya.
Shi kenan.
Na'am.
Wato me nake so na ce, idan muƙaddara ga wata riwaya a littafin shi'a ko ga wata riwaya a littafin sunna, sai ta zo ta faɗi saɓanin wannan koyarwar ta alƙur'ani, wannan riwaya ya sunanta?
Akarama. To.
Ko da sanadinta ya inganta, wannan riwaya za mu fatali da ita
Akaramakallah. Eh. Ƙwarai. Tunda ta yi karo da sosai.
tunda ta yi karo da alƙur'ani. Mu koma mu gani a cikin Addurul Mansur na Jalaluddin Suyuti, ya yi ishara ga irin waɗannan riwayoyin da littattafan da suka zo akan cewa lallai saki ɗin nan haka yake, haka Allah ya ce, kuma haka aka yi, haka manzo sallallahu alaihi wa sallama ya koyar, haka yake.
Na'am akram. Akram. Sosai. Ba bambanci kenan. Na'am.
Na'am.
Wannan Addurul Mansur fi tafsir bil ma'thur li Jalaluddin Suyuti.
Shi ma
Kaga Jalaluddin Suyuti ba tafsiri ne na Shi'a ba ko? Tafsiri ne na makarna na 'yan uwanmu Ahlus sunna.
na 'yan uwanmu Ahlus sunna. Akramakallah.
A cikin wannan littafi na Jalaluddin Suyuti ya kawo irin wannan ruwayoyin da Jalaluddin Suyuti, gashi nan a cikin dai a juzu'i na biyu. A juzu'i na biyu, na'am, a juzu'i na biyu shine wannan abin nan din.
shi Darul Mansur.
Yawwa, a ciki da ya zo yana magana a cikin tafsirin dai ita wannan aya ta 229 a cikin Suratul Baqara, yake cewa wa akhraja Abdurrazzaq wa Muslim wa Abu Dawud wa Nisa'i wal Hakim wal Baihaqi an Ibn Abbas qal كان الطلاق على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأبي بكر وسنتين من خلافة عمر طلاق الثلاثة واحدة.
Allahu akbar.
Yace Abdulrazzaq Jalalu ya ce Abdulrazzaq a cikin Musannafa Abdulrazzaq.
Wannan malaman ruwayoyi.
Wato shi Jalaluddin Suyuti yana kawo mana littattafan hadisi waɗanne na malamai na makarantar Ahlus Sunna wanda suka rawaito da Musannafa Abdulrazzaq da kuma menene Musannafa Abdulrazzaq da Muslim, Sahihu Muslim kenan, ko da Abu Dawud da Nisa'i da Hakim da Baihaqi sun rawaito daga Abdullahi dan Abbas cewa ai kana talaqu ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa Abi Bakr wa sanatayn min khilafati Umar.
Wannan labari ne ake bada.
Yana faɗa ne yake cewa ai sakin aure, Abdullahi dan Abbas yake faɗa, ya ce ai a zamanin manzon Allah sakin aure, a zamanin manzon Allah da zamanin khalifa na farko Abubakar da zamanin khalifa na biyu Umar ibn al-Khattab, amma shekaru 2 na farko a lokacin mulkinsa, ya ake saki? An mutum ya saki matarsa saki uku lokaci guda, to wannan sakin ƙwaya ɗaya ne.
To akarmakal, wannan sunna abinda sunna tabbata,
Wannan shine sunnar manzon Allah da sunnar khalifa na farko da sunnar shekara 2 ta farkon khalifa na biyu.
Na'am, akarmakal.
Sai yake ce amma faqala Umar, ya ce sai khalifa Umar yake cewa, wato bayan shekara 2, bayan shekara 2 daga mulkinsa, Inna nasa qad ista'jalu fi amrin kanat lahum fihi anatun falau amdaynahu alaihim fa amdaynahu alaihim fa amdahu alaihim falau amdaynahu alaihim fa amdahu alaihim.
Bayan shekara 2 khalifanci. To akar
Yake cewa haƙiƙa mutane, sai a bayan shekara 2 daga mulkinsa sai yake cewa fa to fa mutane fa suna gaggautawa a cikin wani al'amari wanda Allah ya sa musu su yi shi sannu sannu. A nan me yake cewa? Wato a nan abin da yake a shari'a shine an sa wa mutane su yi sakin aure yaya? A sannu sannu, ɗaya bayan ɗaya. Amma yanzu sun gaggauta a kansu.
Sun yana gaggauta.
Mutum maimakon ya jiran ya ɗaya, sai daga baya ya ƙara yin ɗaya, sannan ya ƙara yin ɗaya, sai ya gaggauta kawai ce to uku Ya ce na sake ki sake uku.
Lokaci guda.
Sai ce falau amdainahu alaihim, to ai me zai hana mu zartan musu abin da suke yi?
To da za mu zartar da
Tunda yanzu so suke su ringa saki uku lokaci guda su gaggauta, yanzu me zai hana mu wato mu musu tauqi, mu sa musu hannu, mu zartar da shi yanzu a hukumance, ya zamanto cewa duk wanda ya saki matarsa saki uku lokaci guda, wannan sakin yayo.
To bayan ta an karanta waccan sunna.
Yawwa, sai ta fa'amudahu alaihim, sai ya zartar musu. To shikenan yanzu saki ya kasance menene?
To
In mutum ya saki matarsa saki uku lokaci guda, shikenan ta saku.
Akar mutum.
Kaga inda saki uku, ba ni ne na faɗi wannan abun ba, menene ruwaya ce gashi ingantacciyar ruwaya, kuma wannan ruwaya ta dace da abin da Alƙur'ani ya koyar.
Na'am, akar.
Saboda haka kaga kenan.
Nan akar makalla, shin ya halatta kenan irin wannan kawai wani ya ƙara wani abu?
Ala ayi halin mun yi magana akan abin da ya shafi auren mutu'a, irin wannan magana din za mu ɗan yi ishara akan wannan.
Babu laifi.
Ba ruwaya ita kaɗai ba, ya ƙara faɗa, ya ƙara yi, yake cewa a wata ruwaya yake cewa akhraja Shafi'i Wa Abdurrazzaq, a nuna mana shi ma duk dai a cikin wannan ainihin Addurul Mansur din.
Duk abun.
Ya ce wa akhraja Shafi'i wa Abdurrazzaq wa Muslim wa Abu Dawud wa Nisa'i wal Baihaqi an Tawus, can daga Ibn Abbas aka karbo ko.
To, na'am. To. Ƙwarai.
To wannan din ma wata hanya din ce daban, sai aka karbo ta din dai daga Abdullahi dan Abbas, anna Abbas Sahaba qala li Ibn Abbas, shi Abu Sahaba yake cewa da Ibn Abbas: أتعلم أن ما كانت الثلاث تجعل واحدة على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأبي بكر وثلاثا من إمارة عمر؟
To, wata ɗariƙa ce. To. To. Sallallahu alaihi wa sallam.
قال نعم، أو قال ابن عباس نعم.
To. Na'am, akramakallah.
Yace sahaba an ce mutum ne wanda yake yawan tambayar wannan Abu Sahaba din, yana yawan tambayar Ibn Abbas me hukuncin kaza, me kaza.
To. To, dangane da mas'aloli. Na'am.
Ya ce wai ka san cewa haka ne a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, idan mutum ya ce ya saki matarsa saki uku lokaci guda, ana mai da shi saki ɗaya ne?
Alaihi wasallam. To. Na'am.
A zamanin manzon Allah da zamanin Khalifa Abubakar da zamanin shekara ukun farko na wancan, ya ce shekara 2, wannan shekara ukun farko, amma wannan ba shi da matsala, zai iya zama lissafi na ainihin yaushe wata ya kama, yaushe shekara ta shiga.
Ya tambayi eh. Kale. Shekara 2. To. Ko shiga watanni, eh, na'am. Na'am.
Wannan wanda suka sani ana wannan ba baya ba da matsala da yawa.
Ba ishkali ba ne, na'am, akramakallah.
Ka gani yake cewa yake wa thalathan min imarati Umar, da shekara ukun farko a khalifancin ainihin Umar bin al-Khattab. Sai yake qala Ibn Abbas na'am, sai Abdullahi dan Abbas ya ce eh, na sani haka yake a zamanin manzo Allah.
Ya san shi. Na'am.
Nan kaga wannan a nan gurin zaka ga cewa ai shi Addurul Mansur ya ce Muslim ya rawaito.
To.
Da yawa mutane zai cewa ne ya rawaito, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake ce an ce kaza ba a ce ka ba.
Eh.
Amma bari mu kuma muga haka ne a Sahihu Muslim din ya faɗi wannan magana ko ba a faɗa ba.
To, kenan dan ta haƙiƙa akramakallah.
Yawwa, bari mu ta haƙiƙi, mu koma Sahihu Muslim.
To. Eh, na'am, tunda da can aka ce masadarin abu.
Eh, mu koma Sahihu Muslim. Yawwa, cewa saki ɗin da Allah da manzon Allah suka koyar shine menene?
Eh.
In mutum ya ce ya saki matar saki uku lokaci ɗaya, to wannan saki ɗin ƙwaya ɗaya ne ko?
To, cikin saki uku.
Wato saki ukun bai yiwu ba kenan, sai an yi ɗin nan karra ba da karra, marra ba da marra.
To. Yadda Ƙur'an ya kama.
Yake ci ga wannan littafin Sahihu Muslim,
Na'am.
shine Sahihu Muslim.
To.
A cikin wannan littafin waɗanda suka buga Daru Taiba su ne suka buga wannan littafi ɗin.
To. So, jazahumullah khaira.
A cikin wannan littafi na Sahihu Muslim, in muka tafi a cikin Kitabu Talaq, in mutum yana nema in ya tafi Kitabu Talaq zai masa sauƙi ya samu abin.
To, safa. To. Safa.
Yawwa, a ci wannan shafa bugun da yake hannunmu shine shafi na 677. A ciki yake ta babu talaqi, babu talaqi thalathi, babi guda ya ce babin saki guda uku a cikin Sahihu Muslim.
To, akan. To, cikin Sahihu Muslim. Na'am.
Ya kawo an wane an wane, sai yake cewa haddathana Abdurrazzaq akhbarana Ma'mar an ibn Tawus an abihi an ibn Abbas qala.
Na'am.
Shi ma wannan ainihin ya karbo daga Ibn Abbas. Ibn Abbas yake cewa kana talaqu ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa Abi Bakr wa sanatayn min khilafati Umar talaqu thalathati wahidatan falam na'am.
To. Sallallahu alaihi wasallam. To.
فقال عمر بن الخطاب إن الناس قد استعجلوا في أمر قد كانت لهم فيه أنا فلو أمضيناه عليهم فأمضاه عليهم.
To.
نفس wacce riwaya ɗin da ta zo a Addurul Mansur ita ce lafazi ne na Muslim yadda muka karanta ta.
Kenan yanzu an tabbatar. Eh. To, akan.
Abdullahi dan Abbas yake cewa ai sakin aure a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da shekaru 2 a lokacin khalifa, afwan, da shekaru da tsawon lokacin da khalifa na farko Abubakar yayi da kuma shekaru 2 na khalifancin khalifa Umar ibn al-Khattab.
Na'am. Khalifa na
Yace daga baya sai khalifa yake cewa to fa mutane suna gaggauta saki.
To, ya fahimci mutane kenan.
Yawa, ya fahimci mutum kawai sai an sa musu su yi daki-daki ɗaya bayan ɗaya, sai mutum ya haɗe ukun sai ya ce ya sake ta.
Eh. Ya.
Sai ya ce to tunda sun yi haka bari mu zartar musu, sai aka zartar, yanzu ya zama rasimi, ya zama formal kenan.
To, da akar makara da ana na sunna, yanzu sai aka zo da na bid'a kenan.
To ni abin da nake so na ce a nan, ba ina so in ce biɗa ko ba biɗa ba, na'am, ina son in ce su me suka faɗa. Shin yin haka ɗin su me suka ambace shi? Za mu zo mu nuna me suka ambace haka, sunna ne ko biɗa ne? Yauwa, sai mu zo mu ainihin ba za mu ari baki mu ci albasa ba akan mu ba ina yanzu ba ina faɗar ra'ayina ba ne, ina faɗan abin da littattafai na Ahlus sunna suka faɗa ne. Yauwa.
Yayi kyau malam.
To a cikin wannan kaga wannan ruwaya kenan, ba ita kaɗai ba ce wannan riwaya ɗin, ta zo a gurare a cikin dai shi wannan babi ɗin, riwaya mai lamba 10, waccan mai lamba sha Da cikin Sahihu Muslim ɗin shine shi ma ya faɗa, gashi nan duk da a cikin Sahihu Muslim ɗin yake cewa nafsin waccan riwaya dai da ya faɗa a Durrul Mansur, anna Abbas Sahaba qala li Ibn Abbas: ata'lamu anna ma kanat ath-thalathu tuj'al wahidatan ala ahdi an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa Abi Bakr wa thalathan min imarati Umar?
Shi ma wannan da cikin Sahihu Muslim. Yawa, to, To. To.
Qala Ibn Abbas: na'am.
Na'am, akramakallah.
Abu Sahaba ya ce da Abdullahi dan Abbas, ka san cewa a zamanin Annabi da zamanin Khalifa Abubakar da shekaru 3, zamanin Khalifa Umar Saki uku ƙwaya ɗaya ne?
Na biyu.
Ya ce eh, na sani.
To.
Hakanan idan muka ci gaba za mu ga dai a cikin dai wannan kitabul, wannan shi dai wannan babi ɗin kenan ko a hadisi ɗin a gurin mai lamba 17 ya ƙara cewa anna Abbas Sahaba qala li Ibn Abbasin hati min hanatik alam yakun at-talaq ath-thalath ala ahdi rasulillah wa Abi Bakr wahida?
To.
فقال قد كان كذلك، فلما كان في عهد عمر تتابع الناس في الطلاق فأجازه عليهم.
Na'am,
Abu Saba yake cewa da Abdullahi dan Abbas, yake cewa da shi, wai shin sakin aure a zamanin manzo sallallahu alaihi wa sallam da zamanin Khalifa Abubakar da ainihin zamanin farkon zamani na Khalifa Umar, idan saki uku ƙwaya ba a yin saki uku lokaci guda, ko ma mutum ya je ya yi guda ukun a zamanin Annabi, wato ko ya yi ukun ana barin sa ɗaya ne, ba ana zartan masa bane.
To. Eh, sai a maida shi.
A zamanin Khalifa Abubakar ko ya yi uku, ko ya gaggauta din, ko da ya gaggauta din menene ba a cewa tunda ka gaggauta bari a gaggauta maka.
To. Sai a bar shi dai yadda zamanin
A'a, ko ya gaggauta sai a dakatar da shi, a ce to ga yadda Allah ya ce, ga yadda manzo Allah ya ce, haka ake masa, ana mai da shi ɗaya ne. Sai yake cewa to amma lokacin Khalifa Umar tataba'an nasu fi talaqi, sai mutane suke irsali, sai mutum ya ce na sake ki sake uku, fa ajazahu alaihim, sai Umar ya ce, Khalifa Umar ya ce to yanzu an zartan muku da shi, shikenan yanzu saki ukun a lokacin Yawa, shikenan saki ukun yanzu duk wanda ya shikenan matar tasa ta saku.
An sa cikin hukuma. To kowa ya kama gaban shi.
Wannan shine abin da ainihin ruwayoyi ingantattu din suka ba. Ka san aka magana sai a ce ai Muslim bai rawaito ko Bukhari ya rawaito.
Eh, to.
Abin da ba a so. Idan kuma wanda ake so ko Bukhari ya rawaito sabaninsa ko Muslim ya rawaito sabaninsa, sai kuma sai a ce to ai malam wani ya ce kaza.
Sai a maida shi To ai a mai ta'aliki ƙasa.
Ko malam wani ya ce kaza.
To malam gashi ana mana ishara saura minti 2, ban san za ku yi ƙoƙarin abin nan ba, duk da abin na san yana da faɗi.
To a cikin minti 2 ɗin bari mu gani za mu iya nuna wannan littafin. Ibn Qudama Alhambali ya yi nuni a ishara akan waɗancan ruwayoyi ɗin Da ga a fiqhunce kenan.
To, shi wannan na mazhabai. To.
Mun ji ƙur'anance ko mun ji hadisance, mun ji kuma yanzu za mu ji a fiqhunce.
ƙwarai. To akarmaka.
Ibn Qudama a cikin wannan littafin Almughni a cikin juz'i na 10.
Shi ma na sunna ɗin ne.
Littafin mazhaba Hanbaliya yake bi.
To Ahsantu.
A cikin juzu'i na 10 mun sha nuna wannan littafin. Ya faɗi cewa sakin aure kala-kala ne.
To.
Akwai saki na biɗa, akwai saki kaza. Ya faɗi kashe-kashen sai yake ce akwai mahazur wanda an hana a yi.
To.
Yake cewa wal mahazuru fa talaqu fil haid. Sakin da yake mahazur wanda aka hana shine sakin da aka yi a cikin mace tana cikin al'ada a sake ta.
To.
Aw fi tsohurin jama'a, ko kuma batan ta gama al'ada din tana cikin tsarki sai a kusance ta. Yace wannan saki ne da aka hada. Wai samma talaqal biɗa. Yace kaga wancan sakin ana ce masa sakin biɗa. Sai me yasa aka ce masa na biɗa?
Bari mu faɗa wani irin saki ne na bid'a.
Akar makalla.
Wani saki ne idan an yi za a ce wa wannan sakin bid'a ne?
Mutum ya zama ɗan bid'a ke.
Ga Ibnu Qudama zai gaya mana. Ibnu Qudama yake cewa wa yusamma talaqal biɗa, irin wancan sakin ana ce masa biɗa, sakin biɗa. Saboda me ya ce? Li annal mutalliqa khalafa sunnata.
Allah.
Domin wanda yayi wancan sakin da aka li annal mutalliqa khalafa sunnata, wanda yayi sakin ya saba sunna.
Mutalliq, Na'am. Akar makalla.
Wa taraka amra Allah ta'ala, ya bar umarnin Allah tabaraka wa ta'ala, wa rasulihi, ya bar umarnin manzon Allah. Qala ta'ala fa talliquhunna li'iddatihinna. Allah ta yace a saki mutane, a saki mata, wato sakin, wato in sun yi idda ko?
Ƙwarai.
Na'am. Sai ke cewa fa talliqu. Wa qala an-nabiyyu, yana ya ci gaba yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce menene? Bari in yanke tun da an ce za mu dawo a zama na gaba za mu ƙoƙarin, amma menene?
Lokaci na hararan mu.
Bari ka ga a cikin abin nan sai yake cewa wa talaqu, shi kaɗai ne wancan a sakin masa a cikin mace tana cikin al'ada a sake ta shine sakin biɗa?
Jini.
A'a. Wa talaqu sunnati an yutalliqaha Tehran min ghairi jima'in wahidatan.
Akwai saura. To.
Sakin sunna.
Na'am.
Sakin sunna.
Akar
Sakin sunna shine mutum ya saki matarsa bayan ta tsarkaka kuma bai kusance ta ba, sai ya mata saki ɗaya tal.
Akar makalla.
Wahidatan.
Wannan shine sunna.
Idan yayi wannan shine yayi sakin sunna.
To.
Idan ya saba haka yayi menene?
Ya biɗa.
Yayi biɗa.
To.
Yayi sakin biɗa. Insha Allahu a zama na gaba, kamar yadda aka yi bayani lokaci yayi, sai mu dora daga inda muka tsaya.
Lalle ana ishara. To babu lahi malam, muna godiya sosai kuma muna fatan Allah ta'ala ya ƙara ba da kariya da sabati a cikin abubuwan da ake gabatarwa.
Ilahi.
Insha Allah za mu tafi hutu kenan, mun dawo kenan sai ya zama an buɗe layi. Masu kallo, muna fatan kun bibiye shi wannan shiri ɗaya bayan ɗaya tun daga farkon zuwa ƙarshen sa. Muna ji muna godiya gare ku baki ɗaya. Za mu tafi hutu, in an dawo insha Allah za a buɗe layi ka za ku ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba. Da fatan za ku dakace mu.
Ya ilahi salli ala rasuli sarkin ma'aika Muhammadu, wanda ya wanke ɓata shiriya ta sauka, da ‘'yan gidansa imamai wanda suka bai sirrikanka, irin su Ja'afar kenan, irin su Ja'afar as-Sadiq, mai bin su shi ya rabautu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Rabbi sa a salatin har da manya-manyan sahabbai, irin su Sayyidina Ali mai maganin hatsabibai, garkuwar manzo mai sa wasu sanya riga a baibai, kafirai duk yawansu, kafirai in su tarbe shi sunansu yanzu matattu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.